Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad. Farko ga muhimman kanin labaran. Gwamnan jihar Kano ya amince da ajiye muƙaman kwamishinoni bakwai a gwamnatinsa. Tsohon ministan wasanni a Najeriya Solomon Dalung ya sauya sheƙa daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da hallaka babban kwamandan ƙungiyar IPOB a jihar Imo. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka manoma 27 a jihar Kaduna. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Talata 28 ga watan Ramadan shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Afrilun shekara ta 2022 miladiyya. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya amince da ajiye aikin mutane bakwai daga cikin kwamishinoni a cikin gwamnatinsa. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamna Malam Abba Anwar ya fitar a yau Talata. Ajiyar muƙaman kwamishinoni bakwai ɗin na zuwa ne bayan da gwamnatin jihar ya bayar da umarni ga waɗanda suke da burin tsayawa takara su sauka daga muƙamansu domin mutunta sabuwar dokar hukumar zaɓe. Abba Anwar ya ƙara da cewa Gwamna Ganduje ya miƙa godiyarsa ga kwamishinoni sakamakon gudunmawar da suka bai wa jihar Kano. Tsohon ministan wasanni a Najeriya Solomon Dalung ya sauya sheƙa daga jam'iyyar APC mai mulki zuwa jam'iyyar PDP. Ministan ya bayyana hakan ne a cikin wata wasiƙa da ya aike wa shugaban jam'iyyar APC a ranar Litinin. Tsohon ministan, wanda ya kasance minista ne a ɓangaren wasanni tun a shekarar 2015 zuwa 2019 a lokacin wa'adin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na farko. Solomon Dalung ya rubuta wasiƙar ne tun a ranar 1 ga watan Afrilun da muke ciki, sai dai ya miƙa takardar ficewa ne daga jam'iyyar a jiya Litinin. Idan ba a manta ba, tsohon ministan wasanni ya sha sukar tsarin gwamnatin shugaban Najeriya Muhammadu Buhari akan yadda yake gudanar da mulkinsa. 'Yan siyasa a Najeriya na ci gaba da bayyana aniyar tsayawa takara a yayin da wasu suke ajiye muƙaman siyasa kamar yadda sabuwar dokar zaɓe ta yi tanadi. Wasu 'yan bindiga da suka yi garkuwa da wasu mutane a cikin ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna sun hallaka mutane uku, inda kuma suka nemi kuɗin fansar sauran waɗanda suke hannunsu. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Muhammad Jalige ne ya tabbatar da kisan mutanen. Daga cikin waɗanda 'yan bindigar suka hallaka daga cikin waɗanda 'yan bindigar suka yi garkuwa da su. A makonni biyun da suka gabata ne dai 'yan bindigar suka kai hari cikin ƙaramar hukumar, inda suka hallaka wani mutum sannan suka yi garkuwa da wasu da dama. Wata majiya ta bayyana cewa 'yan bindigar sun kira mutanen garin ne a waya, inda suka bayyana cewa 'yan garin su neme su su je su ɗauki gawarwakin mutanen da suka hallaka a garin Dutse da ke kan hanyar Kaduna zuwa Abuja sakamakon rashin biyan su kuɗin fansa. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga Matashiya TV, kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi Domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142, ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To barkanmu da dawowa. Wasu da ake zargi mayaƙan ISWAP ne sun hallaka jami'an tsaron soji biyu a sansaninsu da ke Maiduguri, babban birnin jihar Borno, tare da sace wata motar yaƙin sojin da motar ɗaukar marasa lafiya. Wata majiya ta shaidawa manema labarai cewa mayaƙan sun isa sansanin ne ɗauke da manyan makamai akan babura da kuma motoci a ranar Litinin. Mayakan sun kai harin sansanin jami'an tsaron haɗin gwiwa wanda ya haɗa da soji da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro. A sakamakon harin na mayaƙan, mutum ɗaya ya jikkata, kuma hakan ya sanya mutanen da ke kusa da sansanin sojin sun tsere domin tseratar da rayuwarsu. A ranar Lahadi, rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da hallaka mayaƙan ISWAP 110 daga ciki har da manyan kwamandojinsu. Jihar Borno na ci gaba da fuskantar hare-haren mayaƙan Boko Haram duk da cewar gwamnati na bayyana cewa tana samun nasarar daƙile ayyukansu. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da wasu manoma 27 a kan hanyar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna. Lamarin ya faru ne a ranar Lahadi a lokacin da manoman za su tafi gonakinsu a wani ƙauye da ke cikin ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna. Shugaban ƙauyen Uda ya bayyana cewa daga cikin waɗanda 'yan bindigar suka yi garkuwa da su, ciki har da 'yan yankinsa, shi ne wanda ya tabbatarwa da jami'an tsaro. Shugaban yankin ya ƙara da cewa mazauna ƙauyukan na cikin fargaba a lokacin da za su tafi gonakinsu sakamakon 'yan bindigar da suka addabi yankunan nasu. Har kawo yanzu dai mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Kaduna bai ce komai ba dangane da faruwar lamarin. Jihar Kaduna na fuskantar hare-haren 'yan bindiga a lokuta daban-daban. Rundunar Sojin Najeriya ta samu nasarar hallaka wani babban kwamandan ƙungiyar IPOB mai rajin kafa ƙasar Biafra a jihar Imo. Mai magana da yawun rundunar sojin Onyema Nwachukwu shi ne wanda ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar Litinin. Kakakin ya bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar Lahadi a lokacin da jami'an sojin suka kai hari kan 'yan ƙungiyar. Ya ƙara da cewa sai da jami'an sojin suka yi musayar wuta da 'yan ƙungiyar kafin samun nasarar hallaka kwamandan nasu. Ya ƙara da cewa 'yan ƙungiyar da dama ne suka tsere a lokacin da suka yi musayar wutar bayan hallaka kwamandan nasu. Ƙungiyar IPOB dai na ci gaba da tilastawa wasu mazauna yankuna a jihar zaman gida duk da ƙoƙarinta na kafa ƙasar Biafra. Masu kallon mu, duka duka ana muka kawo ƙarshen labaran. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim.
Sai wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai yan abokan aiki Amina Tayar Muhammad, Masauda Abdullahi, Yaya Bala Fagini, Khadija Ahmad nake cewa mu kwana lafiya.